Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Zanna Gida Gida. Shirin da muke tallata ayyukan ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu, wato Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. Wannan shiri ba iya ayyukan shi na Maru da Bungudu ɗaya ke tallatawa ba, duka ayyukan shi da suka shafi jihar Zamfara baki ɗaya. Mukan gayyato a al'umma kowace gunduma domin zantawa da su a cikin wannan shiri, domin su shigo su sanar da al'umma cewa ga irin ayyukan ci gaba da ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu ya masu a nasu yankuna. Kamar kowane lokaci, yau muna tare da Honorable Babangida Isa Ruwan Rawayya a da rakiyar, ko in ce abokin tafiyarsa, Ishaq Isa Haske Bela, waɗanda suka fito a mazaɓar Bela da Rawayya. Kun san mazaɓa guda ce. Muna muku barka da zuwa cikin wannan shiri. Da farko za mu ba ku minti ɗaiɗai domin gabatar da kanku ga masu kallon mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko sunana Isaka Isa Haske Bela, kuma hasken Zannan Bungudu. Na fito daga mazaɓar Rawayya Bela, ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Babangida Isa Rawaya. Na fito daga mazaɓar Rawaya Bela a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu Local Government. Kuma ɗaya daga cikin jagororin tafiyar gidan Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
Masha Allah. To, mu fara da matsalar tsaro, wadda ita ce ke ci ma jihar Zamfara ma baki ɗaya tuwo a ƙwarya. A yankin ku na Bela Rawayya, idan wannan matsala ta afku, wace irin rawa ɗan majalisa na Maru Bungudu ke takawa domin ganin an shawo kan matsalar?
Alhaƙiƙanin gaskiya, kamar yadda ka tambaye ni, wace rawa Zannan Bungudu ke takawa a matsayin shi na wakili idan irin wannan matsala da ta addabi jihar Zamfara ta tsaro ta taso a yankunan mu. So alhamdulillahi, mazaɓarmu ta Rawayya Bela, a tsakani da Allah muna da ƙarancin waɗannan matsaloli na tsaro. Muna ɗaya daga cikin wuraren da Allah ya tsare mu, ya kare mu da tsarewar shi, sai dai suna faruwa musamman ɓangaren mu na Bela. So amma dai kuma abun da sauƙi, kuma ba akai akai abubuwan suke faruwa. Kamar yadda ka sani, matsalar tsaro matsala ce ta sirri wanda ba ta buƙatar sai an zo gidan rediyo ko gidan talabijin ko wajen rubuce-rubuce an faɗi waɗanne matakai ko kuma gudunmuwa shugaba ka bayarwa. So amma al'ummar yankin nan shaida ne su, duk lokacin da irin waɗannan matsaloli sun ka taso, Zannan Bungudu yana samun su har gida, ya bi su gidaje gidaje, ya gaida su, ya jajanta musu, ya yi musu ta'aziyya, sannan ya ba su gudunmuwa.
Guda mai girma hakimi kuma yarima, uwayenmu da ke wannan wuri, sauran al'umma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da mai gabatarwa ya gabatar, sati 3 da suka gabata Allah ya kaddara mun samu jaraba a wannan gari, inda barayi suka shigo suka kashe mutum guda, kuma suka je da kusan mutum 11. A wannan lokaci na aiko wakilaina sun zo sun yi jaje kuma sun yi gaisuwa a madadina. Amma duk da haka nan, tunda na shigo, na ga wajibi ne nima ya zo da kaina. Da farko dai muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, wannan wanda ya rasa rayuwarsa, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya mishi rahama. Allah ya karɓi shahadarsa.
Duk wanda wannan jarabawa ta sama, ko an ɗauki dukiyarka, ko an ƙone, ko an kashe, ko kuma dai makamancin wannan abubuwan, Zannan Bungudu na ba da gudunmuwa, yakan naɗa kwamitota ya ba da gudunmuwa. Sannan akwai abubuwan da yakan yi waɗanda na sirri, su al'ummar gari sun sani, kuma mutane suna isko shi da yawa dangane da abun da ya shafi da irin wannan matsala ta tsaro, kuma yakan ba su gudunmuwa domin su je su yi abin da ya kamata. Sannan ɓangaren jami'an tsaro, yana da kyakkyawar alaƙa da jami'an tsaro.
Duk yankin da ya shahi na Zannan Bungudu, wallahi duk lokacin da jami'an tsaro na zo da wata matsala, to yana ba su gudunmuwa. Wasu za ka isko ga jami'an tsaro amma motocinsu wasu za ka isko babu mai ba, akwai dai abubuwa da dama na maintenances waɗanda yana ɗaukar nauyin su, mun sani, kuma sannan yana kula da su duk lokaci bayan lokaci, yana ba su gudunmuwa domin su tsaya wajen aikin nan na ba al'umma da ya wakilta kariya. Ba ma Maru Bungudu ba ɗaya, kusan jihar Zamfara gaba ɗaya. Lokacin da an ka tunkari Zanna da matsalar tsaro, yana iya bakin ƙoƙarin shi. Sannan ya sha tashi majalisa, mutane sun sha gani, majalisa ya tashi ya kawo ƙorafi kan abin da ya shafi matsalar tsaro ta yankin shi da ma jihar Zamfara, ko ga rediyo ko ga BBC, duk yana jawo hankalin gwamnatin tarayya domin su ba mutanen da ya wakilta kariya.
Mu dawo wajen Honorable Babangida Isa Rawayya. Wace irin rawa Zanna ke takawa a naku yankuna akan matsalar tsaro?
So alhamdulillah, kamar yadda ɗan uwana ya yi jawabi, duka mazaɓa guda muke. Sannan wayannan matsalolin da kan faruwa, kusan in ce mu alhamdulillah Allah ya tsare mu, sai dai baka rasa ba kamar yadda ya ce. Amma gaskiya ɓangaren Rawaya ba mu da irin wayannan matsaloli, wanda kuma duk da haka yana iya ƙoƙarin shi akan duk wani abu, duk lokaci bayan lokaci ni muna magana da shi, yana tambaya ta ya Rawaya, ya ta ko ina dai yana ta tambaya ta. Kuma alhamdulillah, thank God, babu wasu matsaloli, ba mu da irin wannan matsaloli a haƙiƙanin gaskiya.
Akwai ayyuka waɗanda aka ce ma constituency project, wayanda ɗan majalisa za ka ga na kowane yanki yana rubutawa a zauren majalisa zai aiwatar da kaza da kaza, kamar a ce rabon motoci, mashina da sauransu. A mazaɓar ku ta Rawayya Bela, mu fara da sashen lafiya. Akwai wata gudunmawa da Zannan Bungudu ya taɓa bayarwa a sashen lafiya a wannan yanki naku?
Akwai gudunmuwa da yawa, musamman tun da ka taɓo ɓangaren lafiya. In ka dibi mazaɓarmu ta Rawaya Bela, muna da runhuwa 41. Bungudu Local Government mun fi kowace mazaɓa yawa mutane. Ɓangaren lafiya, Zanna yana ba da gudunmuwa ƙwarai. Cikin waɗannan mazaɓu da aka gare mu, cikin waɗannan runhuna da aka gare mu 41 cikin wannan mazaɓa, aƙalla muna da PHC, Primary Health Care, ta kai ƙwara biyar. Akwai ta Rawaya, akwai ta Bela, akwai ta tashar Rawaya, akwai ta Ƙa'ida, akwai ta kuma a Sako. Sannan akwai wuraren da dispensaries ne haka, ba shi ya yi su ba, ko da ya zo ya isko su. So amma ya ya isko su, yanayin da ya isko su, shi abin tambaya. So yanayin da ya isko su bai ma da kyawu, don ko dabba a wani wuri wallahi ba kwata da ita kace ta je ta anshi magani. So mu in ka je ƙasar Bela, kamar yadda ka sani mazaɓar Rawaya Bela muke, kuma Rawaya district ne, Bela district ne. So in ka je district na Bela, ƙasar Bela, muna da PHC ta kai ƙwara uku. Akwai ta Bela, a Sako, Ka'ida. To ta Bela an gyara ta.
Gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Mu nan Zanna gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Bawan Allah, mu kai kaɗai muke so.
Zanna gida gida muke.
Abdulmalik an Zanna mu muke yi.
Zanna gida gida muke.
Ɗan gidan shehi, mu shi kaɗai muke yi.
Zanna gida gida muke.
Kusan tun lokacin Shagari asibitin nan take, ba wani abu da canza gare ta. So zuwan Bela, al'ummar garin Bela sun gabatar mai da ƙorafi na rashin asibiti, ya ga yanayin da take ciki, ya sa an buɗe asibitin, an ƙara faɗaɗa ta, kuma an zamanantar da ita.
Gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Mu nan Zanna gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Bawan Allah, mu kai kaɗai muke so.
Zanna gida gida muke.
Abdulmalik an Zanna mu muke yi.
Zanna gida.
Da za ka isko asibitin mu bai wuce ɗaki biyu zuwa uku ba. So amma yanzu an buɗe ta, an faɗaɗa ta. Akwai ɗakin mata majinyata, akwai ɗakin maza majinyata, akwai ɗakin da aka kwantar da ƙananan yara, sannan akwai ɗakin da aka ansa haihuwa, akwai kuma ɗakin gwaje-gwajen jini, akwai kuma pharmacy inda aka karɓan magani Da kuma inda staff da ofis na ma'aikata da ofis na shugaban asibiti da toilet toilet inda mutane za su zagaya, wanda saɓanin da babu su. In ka zo, to wannan ya ɗaya daga cikin asibitin da gudunmuwar da Zanna ya bayar ta ɓangaren lafiya. Sannan akwai magunguna da wasu lokuta yana bayarwa kyauta zuwa ga al'ummar waɗannan yankuna. Akwai marasa lahiya wanda kuma in rashin lahiya ta yi ƙarhin nan inda za a kwantar da mutum, to yana ɗaukar nauyin shi zuwa asibiti ta gaba. Akwai FMC Yariman Bakura ko kuma har Kano, duk ba inda ba a hita da mara lahiya.
Honorable Babangida Isa Rawaya, wace gudunmawa Zannan Bungudu ya bayar ɓangaren lahiya a mazaɓar Rawaya, so ce Rawaya Bela?
Mu a garin Rawaya sai dai mu ce ma Zanna san barka. Alhamdulillah, muna godiya sosai bisa ga irin gudunmuwar da ya bamu abin da ya shafi harkar lahiya. Kamar yadda ɗan uwana ya yi bayani cewa muna da PHC ƙwara biyar, kuma Rawaya na da ɗaya, tashar Rawaya na da ɗaya, da su da sauran wanda a Bela. So alhamdulillah, kuma lokacin da an ka zo ta Rawaya ita gaba ɗaya ba ma magana ta aka yi ba, don ta tafi ƙasa gaba ɗaya, babu abun da aka yi cikin ta riga ta tafi ƙasa. Ya kira ni ya ce man me ka faruwa da asibitin nan? Na ce to ranka ya daɗe, ka dai gani. Ya ba da umarni ran da ya zo ya duba ta wani shekara, ya ba da umarni a shiga da ake ce ka je ka duba gani yanzu. In ka je wallahi sai ka za general hospital shiga cikin ta.
Iye don Allah Zanna kai takarar gwamna, kafi kwarjini, kai ɗai ne solution cikin APC, baka gasuwa.
Wani amsa kira fari amanar yari da kai muke ado, APC jam'iyyar muna neman ka.
Zanna ka fito.
Arna kai ɗaya suke gudu a tsaye don kafi sansani, kowa na son kalar salon mulkin ka.
Kafi kwarjini.
Ba ka kyamar mutan gari, 'yan ƙauye kai suke ado, kai hidimar al'ummar ka.
Babu kamar yadda babu ɓangaren da ba mu da shi cikin yanzu a wannan asibiti. Ɓangaren awon jini, ɓangaren pharmacy, duk babu dai inda babu duk abin da asibiti ka buƙata. Alhamdulillah Rawaya muna da shi. Sannan banda wannan ma akwai wadda ya gina cikin mazaɓar ta Rawaya, wadda ya gina a Marke. Ita lokacin ɗakin shan magani ne, ɗaki ne wanga ɗaki ya amma yanzu isa an ka gina masu asibiti tantagaryarta wadda ana iya kwantar da mutum ciki da babu abin da ba a yi ita ma cikin wannan asibiti. Alhamdulillah, gaskiya sai dai mu ce mun gode. Allah ya saka da alheri.
Ga tashar Rawaya.
Akwai tashar Rawaya, ƙwarai ko akwai tashar Rawaya. Tashar Rawaya ita ma kanta lokacin da an ka isko ta sai a hankali, amma yanzu an sabunta ta. Ita kan hanya ma take, wataƙila yanzu zaka je ƙaura ko zaka je abin nan zaka ganta. Zaka iya ganin ta lafiya lau.
To kaga a ƙarin bayani, cikin primary health care guda biyar da aka gare ƙasar Rawaya Bela, Zanna cikin ikon Allah ya yi renovating na guda uku.
Ya
Sannan an yi construction na dispensary ta garin Marki ƙwara guda, wannan babu ta.
Babu ta.
Dan ɗaki na laka na gaya ma ko tunkiya ba ka iya kaiwa ka kwantar ka ce a bata. So an sai wuri an gina musu ba asibiti wanda kowa na iya zuwa ya zanna.
Ƙwarai.
Asibitin nan da rage muna PHC guda biyu ta rage muna, da ta ƙa'ida da ta Asako. Su ma fayil ɗinsu yana gaban Zanna, amma akwai issues da ka faruwa wanda gwamnati, kusan in ce ta local government, muna fuskantar ƙalubale wajen yin ayyukata abin da na shahi ma na gwamnati. So abin da ka haddasa ƙalubale a gwamnati ce, suna ganin kamar idan wani ya zo ya yi aiki ba su ba, suka ce gare su kuma kasawa gare su. Ka gan shi nan asibitin su an yi rigima kamin a yi ta, mutanen gari ne tsaye sai da an kai ta. An yi ta tashar Rawaya, an yi ta Bela, wanda case har kotu sai da ya kai kan ya za a zuwa a ce za a yi aiki, kuma duk dokoki da ƙa'ida ta ko'ina Zanna ya cika, ya rubuta ma local government takarda cewa al'umma wuri kaza sun nemi aiki, saboda haka zai musu. Ko babu wata takarda officially wadda ƙaramar hukuma ta aika mana Zanna cewa a'a, ba mu so ka aiki wuri kaza za mu. Kuma sai an fara sai ta kawo wasu abubuwa na ƙoƙarin a dakatar da aiki. To alhamdulillah dai waɗanda asibitan duk an kammala su.
Mu dawo ɓangaren ilimi, wanda masu iya magana suka cewa shine gishiri na zaman duniya. Wace gudunmawa Zannan Bungudu ya bayar ɓangaren ilimi a mazaɓarka ta Rawaya Bela?
Ka tambaye mu wace rawa Zannan Bungudu ya taka mazaɓar mu ta Rawaya Bela. So akwai wani gari da ake ce Raɗe, yana ƙarƙashin riƙon Bela. So wannan gari tun gaigai ne sun kai wajen ƙwara 20. Suna da buƙatar karatun zamani, amma babu muhallin da za su karatun zamani. Wasu daga cikin sai dai su tashi su je kasuwar daji ko Kyambarawa. To kasancewar yara ga wahalhalu sun yi yawa. So lokacin da zan je ziyarar ta'aziyya, al'ummar garin nan sun ka nemi wannan al'umma gari suna cewa don Allah a samu musu makaranta wadda yaran su za su zanki karatu. Primary school mataki na farko. To nan take zan ne tambaye su suna da site wanda za a masu makaranta, sun ka ce eh. Mun ka zo sun gwada mana hili. Hilin nan sun gaya mana aƙalla ya kai shekara 50 ko 60. Ina iya gwada ma hotuna ko bidiyo wanda hili ne kawai, darni ne an kai na kara da itace. Nan aka koya ma yaran su ABCD. So bayan zuwan Zanna, nan take ya bani umarni, ya ce man gobe a zo a aza tubalin aiki wanga. Wallahi ina gaya ma, cikin wannan bai bar wurin nan ba sai da ya sami kuɗi ga account ɗina. Na je mun ka sai siminti, mun ka sai kayayyakin aiki, ko da su haka wayewa mun yi bulo ya kai na ton 5. So ina gaya ma, duka makarantar nan ba a yi wata 2 masu kyau ba zuwa 3 sai da aka kammala ta. Kuma makaranta ce standard primary school wadda ko gwamnati ba ta iya tsayawa ta gina makaranta. Saboda makaranta ce block biyu ne an kai haɗe wuri guda. Akwai classroom guda uku, akwai staff room na malamai, akwai toilet na shugaban makaranta, akwai ofis na shugaban makaranta, sannan akwai store na ajiye-ajiyensu, akwai kuma library ga primary, sannan akwai toilet da an kai. So zan baka bidiyo da hotuna ka gani, kuma su al'ummar wannan wuri sun san da wannan makarantar da Zannan Bungudu ya yi. Sannan in ka je ɓangaren secondary school namu, akwai wuraren da Zanna ya bayar da kujeri, musamman makarantar secondary school ta Rawaya ya ba da kujeri domin ƙarfafa ma ɗalibai. Sannan akwai ɓangaren scholarship daga cikin akwai ɓangaren scholarship da registration fees. Akwai waɗanda duk kusan ɗalibin da karatu in dai makarantar gwamnati kake, kusan ɗalibin da ya hito wannan mazaɓa ta Rawaya Bela, duk lokaci bayan lokaci in Zannan Bungudu ba da scholarship suna ansa ana ba su. Sannan akwai waɗanda ba su da ƙarfin biyan registration kuma suna tuntuɓe mu, don ni kaina ban san iyakar wanda na bayar da sunan shi an ka biya registration ba. To kaga ta wannan ɓangaren dole mu sara ma Zanna.
Honorable Babangida Isa Rawaya, ɓangaren ilimi.
Ɓangaren ilimi, kamar yadda ka ji Haske ya bayani, ai gada ka raba ɗaya biyu, domin ita mazaɓar Rawaya mazaɓa guda ce, amma kuma shi mai gidan in ya tashi yin abun nan ɗin shi na alkhairi, to kawai biyu ya raba duk abun da zai ma Rawaya shi zai ma Bela. Don kusan shi ɗaya muka samu ɗan siyasar da ka raba Rawaya da Bela wurin welfare. In an ka zo yin abun da ya shahi aiki ko abun da ya shahi welfare, to shi biyu ya raba ta. Duk abun da ka ji an yi Bela, to an yi shi Rawaya. Yanzu misali, kamar yadda ya magana cewa an gina primary school a Raɗi, tabbas in ban mance ba, ni akwai makarantar islamiyya wadda ni aikin ta nema ita kanta makarantar ta islamiyya wadda an aza tubalin aikin, amma abin aikin ya zo ya tsaya, wanda daga ƙarshe dai ina ga kusan da shi ya kammala aikin nan kaf. Ina gaya maka, kuma duk harkar ilimi ce. Sannan ne kujeri da aka muna kai ma Rawaya Secondary School kujeri waɗanda Zannan Bungudu ya bayar ya ce a kai musu.
Mu dawo ɓangaren ruwan sha, wanda kusan su ne rayuwar ɗan adam ma za a cewa, kai har ma dabbobi. Wace irin gudunmawa ya taka ɓangaren samar da ruwan sha a yankin Bela Rawaya?
To ɓangaren ruwan sha, a haƙiƙanin gaskiya nan ma Zanna ya taɓuka rawar gani.
Sosai.
Dan mazaɓar mu ta Rawaya Bela Aƙalla ina iya lissafa ma rijiya kusan ƙwara 20.
Rijiya Ta buga-buga ba.
Rijiya ta buga-buga. Ta buga-buga, hand pump, ta kai kusan ƙwara 20 cikin waɗanga 'yan shekarun 2 da ya yi da 'yan watanni waɗanda ya gina mazaɓar Rawaya Bela.
A mazaɓar
Kuma sannan ba Rawaya Bela ɗaya ba, kowace mazaɓa wadda ya wakilta an ware rijiya. Don ina gaya ma yana da wahala ka samu mazaɓar da Zanna bai yi rijiyar burtsatse ba aƙalla 20 ko sama ga 20 ga kowace mazaɓa wadda ya wakilta. So akwai wurare daban-daban waɗanda al'umma waɗannan yankuna sun sani, tunda abin da shahi Rawaya a garin Bela da ƙauyuka irin su Awala, a Saku, su ma an musu rijiyar murtsatse. In ka je nan Anguwan Marawa, gidan Mai Gangi, in ka je Sakarawa, gidan Kuɗe, gidan Agunu, duk za ka isko duk akwai ayyukata na rijiyoyi waɗanda Zanna yi aƙalla sun kai ƙwara 20.
Gidan Mai Gangi.
Honorable Babangida Isa, na sake dawowa gare ka.
Ai ɓangaren ruwan sha ina ga su ne yanzu ya bayani cewa aƙalla mu mazaɓar Rawaya Bela, aƙalla kina taƙaice zan iya lissafa maka rijiya 20 da ma wani abu wadda Zannan Bunguɗu ya ita, shi samar da ita. Kuma yana ga shi ya ma ya bayani akan su da garuruwan da an kai su.
Dawo ɓangaren addini. Duk da na ga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya suna ta ɗan ƙorafi cewa sun fahimci Zanna ɗan Izala ne. Wace irin gudunmuwa ya ba ɓangaren addini? Izala ɗaya ka ba gudunmuwa ko kuwa yana taɓa hannun ɗariƙa?
Bare tun da ka taɓo, ni ba ma so shi shiga wanga layin ba, amma tun da ka taɓo ga magana zan gaya ma abubuwan da faruwa. Ni yanzu ne in ka je ma Bela, wallahi kalubalanta mu ma akai. Ahli sunna, ƴan izala na Bela kalubalanta mu suka yi cewa har yanzu mun ka Zanna bai musu wani abu ba su a matsayin su na ƴan izala. Duk wuraren ga da aka aiki, akwai masallaci guda na Bela wanda babban masallaci ne, masallacin Juma'a ne na biyu. Ina gaya ma tun da Gusau kana iya danganewa har Isa, da wuya ka samu masallacin da ya girman shi amma kuma bai da kyau. So wanda wannan aikin lokacin mai girma uban ƙasar Bela shi ya roƙe shi ga Zannan Bungudu kuma an kai.
Ƙarshe ba Zanna zaburo ceton ceto Zamfarawa kai ɗai suka dubi. Kaddarar jihar Zamfara turken yaro ba gaba dai da gaba ba.
Yau da gobe dai gonar Allah, ɗan adam ba zai kai ƙarshe ba. Dan da zabura ceton ceto Zamfarawa yau kai suka dubi, kaddarar jihar Zamfara turken yari ba gaba dai da gaba ba.
Yau da gobe dai.
To ina gaya masallacin ma na 'yan ɗariƙa ne, 'yan ɗariƙa da riƙe da masallacin. So yanzu haka ma kamin in zo ne sai na sauko da wani wuri, ko masallaci ne na 'yan ɗariƙa. Kuma zawiya ce musamman ma, yana iya gaya ma duk garin nan da yana da wahala ba ka ma samun ɗan izala mutum guda. Ko mutane suna da population da yaro ma ma gari soja, amma duk 'yan ɗariƙa ne. Yanzu haka ma da saman wajen nake. Sannan akwai gudunmuwa da yake bayarwa ta maulidi duk shekarar Allah. Amma wallahi ina gaya ma ba a taɓa ba, ban taɓa san gudunmuwar da an kaba kani ba a matsayin mu na izala. Zan ya ce a ta a kai ɓangaren izala wa ganin ne suna wani wa'azi ko musabaka ta suka alƙur'ani. So kaga mutum waye zo ya ce wai Zanna wai Ɓangare ya ɗauka labari ne.
ɓangare ɗauka.
Uniform dai ne aka gani gare shi a matsayin shi na ɗan izala. Kuma da wannan ɓangare ya ɗauka, ina gaya ma da yanzu Allah ɗaya sun rikicin da ya ɓarke tsakanin marko. So wallahi ina gaya ma mutanen nan 99.9% na ayyukan da Zannan Bungudu aka yi na addini, wallahi duk su aka wa 'yan ɗariƙa.
Alhamdulillah, Rawaya in za ka je yanzu Aji Uzairu ka tambaya ka ce a kai ka masallaci na biyu na garin Rawaya. Ina ga tun lokacin tsohon gwamna mai girma Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura aka neman gudunmawa ta wannan masallacin na biyu. Wanda kowa yana iya kai shi, amma dai masallacin ba a samu yadda aka so ba sai wannan lokaci na shi Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
Don haka sai in ce Zanna abubuwan da yake na alheri yanzu to zai zama kamar ma gado ne. To kuma ana son gado na alheri, amma wanda ba na alheri ba kaga ba a fata ta. Babbar godiyar da muke yi, ko jiya mun tattauna matsala alherin wannan bawan Allah. Na dai ga gyaran da an kai Kwatarkwashi, na ga wanda an kai Bela. Amma ka zo ka samu wuri ya rayu, ya ƙayatu, ya ba da ban ƙaye.
Gaskiya kuma da ka zagayawa, to ina jin ba can yi masallacin mu ba an kai gare magana ta tsakani da Allah. Ga yadda mai girma Zanna ya samu wannan masallaci an ka kware shi, an kai mashi irin wannan aiki, wallahi muna maƙurar shauƙin. Kuma bawan Allah nan so guda ɗaya zo nan wurin, so guda rak ne na gan shi da ido na. Yana zuwa nan kuma mun ka tallata mashi aikin makaranta, ya je duba, ya ce to a yi addu'a. Yana hitowa ya ce a yi ma masallaci, a yi ma makaranta in kamar yadda an kai masallaci ba ban gida kajiya ya ce kuma tun daga wannan kwana guda ɗaya an kai sai ga an kawo kayan aiki an ci gaba. Muna cikakken godiya kuma a madadin na da limami da limamin mallam wannan masallaci da wayannan da tibai, mun yi yunƙuri mu tahi mu ga mai girma Zanna, Allah dai bai kaddara ba. Don haka kowane lokaci dai in dama ta samu muna nan. Amma abu na farko, gaisuwar da muke so yanzu a isa mana ga mai girma gwamna, mai girma Zanna, Ubangiji bukatoci na alheri na duniya ta lahira ta yi, Ubangiji Allah biya mashi, ya biya mana baki ɗaya.
Wanda ni aiki masallaci kuma sabunta shi an kai, an ka mai da shi sabo fel, wanda ina iya gwada maka bidiyon shi da hotunan shi da ko nan kusan to rubuce shi an kai mana, tunda kusan komi sai da an ka ɗebe nashi, sannan an ka ƙara buɗa shi, an ka ƙara faɗaɗa shi, sannan an ka ci gaba da aikin shi.
Kuma POP ba aka yi masallaci.
POP aka yi, babu inda aka
Da tiling da interlock.
Aka samu sili, sai dai POP.
Ko ba mu bidiyo domin mu tabbatar ko hotuna. Kusan noma, kusan in ci mutanen ƙauye kashi 85 cikin su ko 90 manoma ne, kuma suna buƙatar tallafi na taki, iri da sauransu. Zannan Bunguɗu ya taɓa jiwa ɓangaren su domin ganin an tallafa musu?
Eh, ƙwarai.
Sosai ma.
So tsakani da Allah, ɓangaren noma a Zannan Bungudu shi ma ya taka tashi rawa gwargwado. Don ban mancewa, duk duka yanzu ba a yi wata 5 ba ma ko 6. Ko wani shiri da ya yi na ɓangaren noma wanda ya bayar da rijiyoyi na noman rani, kowace mazaɓa an ba su rijiyoyi aƙalla guda uku zuwa huɗu, tare da injinunuka na ban ruwa, sannan an ba su iri. Sannan akwai mutanen da kuma sun ka amfana da tallafi na takin zamani, wasu an ba su kyauta, wasu kuma an rage mashi su farashi, sun sayi da sauƙi domin sauƙaƙa ma manoma. So duk da yake dai ka san ɗan majalisa ne ba gwamna ba, ko ba haka ba? So ɗan majalisa ne na tarayya ba gwamna ba. So amma dai duk nauyin da Allah ya rataya mashi gwargwado yana ƙoƙarin ya sauke shi, kai har da nauyin da ba nashi ba yana saukewa, saboda kasancewa shi shine ɗan siyasa wanda kusa ga al'umma.
gwargwado yana
Da yana da wahala a sati 2, sati 3, sati 4, wallahi baka ji Zanna Bungudu ba, baka ji Zanna Rawaya ba, ko ka ji Zanna Maru, ko ka ji Zanna wuri kaza. So duk mutane suna amfani da wannan dama, in ya je gaisuwa ko jaje, mutane suna da buƙata, suna gabatar da buƙatar su gare su, kuma nan take zai ba da umarni a yi. Waɗanda kuma ka isko su gida inda bai je ba, za su ruga da gudu su isko shi gida.
Da waɗanda ka isko
ko kwana bai, wallahi in Zanna ya zo garin ga bai kwana.
Ƙwarai kam.
Tun da dare, tun da lokacin da ya zo, in ƙarfe 1 na rana ya shigo garin ga, wallahi hidimar al'umma ce yake har duk wata rana ta sa ya inda ta wayewa. Zai ba mutane dama su gabatar da ƙorafinsu, wanda za a nan a yi mashi, wanda kuma za a alƙawari ko gaba a yi mashi, kuma duk sai ya ƙoƙari da ya yi da mutane.
Ai abu guda ne, kamar da nace maka, duk abun da ka ji an yi Bela, to an yi shi Rawaya, babu bambanci, ba wani abu da aka bambanta mu, duk abun da ka ji an yi guda ne.
Akwai roman demokuraɗiyya wanda mutane sun ba da gudunmuwa don ganin cewa ka samu nasara, kuma yanzu an yi nasara. Ire-iren waɗannan mutane a yankin Rawaya, akwai waɗanda Zanna ya mayar da buki?
Ba ni ban ma ya kira su.
Suna da
Kwarai ko, don ban manta mu dai mazaɓar Rawaya Bela, mota ma an ware maka da mota kusan ƙwara 11 ka ba mazaɓar Rawaya Bela. Mashin, in ban mance ba, an ba mashin kusan 20 da wani abu. Banda injinin injin irin wanga injini na mata wanda aka da tela da teloli wanga, in ban mance ba. Kuma dukkan wanga mazaɓar Rawaya Bela aka ba su. Su kaga alhamdulillah.
Ɓangaren.
To, ai kamar yadda ka ja magana, don magana guda ce. Mu in ana magana roman dimokuraɗiyya, to jihar Zamfara, to da ka kawo ga Zanna shi shahi zaɓe Da ka kawo ga Zanna ka kai ƙarshe.
Ƙwarai ko.
Tunda mu wakilin mu, ina gaya ma, duk bayan sati 2, sati 3, wata guda, sai mun gan shi ya zo mahaifa ta ya gana da mutane shi.
Tabbas.
Sannan idan muna da issues muna isko shi, mun san inda muka isko shi mu gaya mai korafin al'umma. So kamar yadda ya gaya ma, ita mazaɓar Rawaya Bela, mutumin ma ya ce ma yana bai Zanna ba shi, wallahi ƙarya ce.
Allah labari.
Duk wanda ya wahala da siyasar Zanna, ya wahala da shi, kai har wanda bai wahala ba, wallahi ya san wannan Zanna kuma. Ka dibe yanayin shi da yanayin mu, ka diba a gani. Tun nan za a ganin cewa lalle tabbas tsakani da Allah muna cikin roman demokrasiya, ko ba haka ba?
Alhamdulillah,
So akwai mutane, ya ba da motoci kusan 15 mazaɓar Rawaya Bela. Haka mashina, akwai kuma tallafi da an ka ba mata da yawa. Don lokacin da ya koma ga tenure, ko kwana 100 ba a yi ba, sai da ya ƙirƙiro program na mata, ya turo mutane, an ka ba su sana'o'i, an ka ba su jarurruka wanda su dogaro da Mu ka san yanzu matan mu da ƙauye, mafi yawancin mutanen mu ba su rena jari.
Koya musu sana'o'i. An ka ba su jari. Wanda yanzu magana Ba su.
Wallahi naira 10,000, 5,000 in ka ba mace ta ishe ta ɗan ƙosanta ta sayar, ko ta dafa shinkafa ta sayar, ko ta yi wasu abubuwa ɗaya waɗanda wallahi za ta taimaki iyanta da mai gidanta ma.
Cewa ba mu da lokaci, daga ƙarshe menene kiran ku ga al'ummar Maru Bungudu da ma jihar Zamfara gaba ɗaya, musamman 'ya'yan jam'iyyar APC?
To, abin da muka kira ga al'ummar Maru Bungudu da ma jihar Zamfara baki ɗaya shine na ɗaya dai su ci gaba da yi ma Zanna addu'a kamar yadda sun ka saba. Wallahi tallahi ina gaya ma, baka biya ta bashin rantsuwa. Yana da wahala ni dai in wulga wuri. Wallahi ai an kai magana Zanna baka ji alkhairin shi ba ne aka.
Tabbas.
Yana da wahala. Yanzu wanga ayyukan da muka yi, duk aikin da aka yi ƙasar Rawaya kaga wanda ka yi shi. Duk aikin da aka yi ƙasar Bela ni ka yi shi, wanda ya shahi Zannan Bungudu. So mun san irin yadda mutane sukan ɗauki Zanna da muhimmanci da kuma addu'o'in da suka yi. Yanzu kamar irin wanga aikin da na gaya ma yanzu da wajen aikin masallaci nake. Wallahi duk jam'iyyar da kake in ka wani ga abin da ka gudana wajen, wallahi sai ka sa albarka. Ka san aiki kala kala. Akwai aikin da za ka gani aiki ne amma gara jiya da yau. Da ma har ba a ƙirƙiro shi ba. So babu aikin da adda amfani wanda mutum bai zaton kana iya shi. To wallahi ina gaya ma, tun daga wajen mai siminti in ka je wajen aikin Zanna za ka sa albarka. Kuma Allah ya taimake shi da wanda ka kula mai da ayyuka yana tsaya ya yi aiki tsakanin da Allah. Wannan Jamilu Duk inda Zanna zai aiki wallahi sai ka iso shi ne Jamilu yana tsayawa ya amma Zanna aiki tsakanin shi da Allah.
Jamilu shi ba gaskiya. To alhamdulillah, ni kamar kira godiya zan fara yi ga madadin al'ummar Rawaya da Bela bisa ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi da ya yi mana, wanda kuma ko da yaushe cikin yi ake. Banda buƙatu na al'umma waɗanda aka yi ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Wanda yanzu ma ina tunanin in ban mance ba shi haske akwai takardu wanda a hannun waɗanda na taimako kuma al'umma ne waɗanda suka shafi mazaɓinmu, kuma mun yi magana da shi, za mu je mu same shi mu gabatar mashi da su. So alhamdulillah, kaga babu abun da za mu ce sai dai mu yi godiya, sannan kuma mu yi masa addu'a. Ubangiji Allah shi kare shi da dukkan wani abu da wanda ya zama ba alkhairi ba ne a gare shi.
Kuma Allah ya sa shi ɗan takarar gwamna.
Allah, Allah muna roƙonka. Allah, duk abun da ya zama alkhairi Allah ka tabbatar ma Zannan mu da shi.
Masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin na yau. A nan kuma muke sallama da ku, sai mun sake kasancewa da ku a wani makon. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Mu nan Zanna gida gida muke yi.
Zanna gida gida muke.
Bawan Allah mu kai kaɗai muke so.
Zanna gida gida muke.
Abdulmalik an Zanna mu muke yi.
Zanna gida gida muke.
Ɗan gidan shehi mu shi kaɗai muke yi.
Zanna gida gida muke.
Sai shehi sai Zanna mu muke so.
Zanna gida gida muke.
Mai ba da kuɗaɗe don a ja jari.
Zanna gida gida muke.
Mai raba motoci shi kaɗai muke yi.
Zanna gida gida muke.
Mai raba mashin na shi kaɗai muke.